Mafi kyan sifa da ake son shugaba da ita. Nabi ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, man waliya min amri ummati shay'an, kalmar shay'an na kira ce fi siyaqi shart wanda tufidu al'umum. Man waliya min amri ummati shay'an, saka duk wani irin shugabanci ko mun kankantarsa na al'umma da aka baka, annabi yayi addu'a ya ce to duk wanda ya samu wani irin ya samu shugabanci ko ya yake daga cikin shugabancin al'ummata, fa shaqqa alaihim fashquq alaihim, amma ya matsa musu, ya takura musu, ya jefa su cikin wahala, to Allah shi ma ka jefa shi cikin wahala. Sannan ya sake addu'a ya ce kuma duk wanda ya samu wani shugabanci na al'ummata, farafaqa bihim farfuq bih, ka tausaya musu, ya tausaya musu, ya Allah kai ma ka tausaya masa.
Amin.
Wannan addu'a ce Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi ta. Ba a jiran amin ɗinka. Allah ya karɓi wannan addu'ar. Ya kamata duk wani mai shugabanci wannan addu'a ta riƙa tayar masa da hankali.
Gaskiya.
Duk wani policy da yake so ya kawo cikin al'umma ya tuno wannan addu'ar da Annabi ya yi, cewa in ya tausaya Allah ya tausaya masa, in ya tsananta shi ma Allah ya tsananta masa. To haka sahabbansa suka kasance. Siyasar Sayyidina Umar ya kasance idan ya ga alamar mutum yana da ƙeƙasasshiyar zuciya, baya da tausayi a ransa, baya ba shi shugabanci, in ba ya ba shi zai ƙwace. Hannad ibn Sari a cikin Kitabun Zuhd da Waki ibn al-Jarrah shi ma Kitabun Zuhd sun ruwaito daga Abu Usman Abdurrahman ibn Mul an-Nahdi yake cewa Sayyidina Umar ya ba ma wani mutum aiki daga ƙabilar Banu Asad, ƙabila ce babba daga cikin ƙabilun Larabawa. Sai Sayyidina Umar ya ba shi muƙami, ya ɗora shi akan wani muƙami da zai shugabanci jama'a. Sai ya shigo wajen Sayyidina Umar dan yayi gaisuwa kuma yayi godiya cewa Sayyidina Umar ya yarda da shi, ya ga amana shi har ya danka masa wani shugabanci na al'umma. Da ya shigo sai aka zo wa da Sayyidina Umar wasu daga cikin 'ya'yansa, sai ya sumbaci yaron. Sai shi wannan mutum al-Asadi sai cewa ya atuqabbilu hadha ya amiral mu'minin, kana sarkin mu'minai ka sumbaci wannan yaron? Kamar yadda na gaya muku, ɗabi'a ce ta Larabawa wannan jafa ɗin, wannan ƙasashen zuciya ɗabi'a ce ta su. Musulunci ne ya zo ya mayar da su yadda suke, da sun fita daga musulunci to za su koma cikin ƙeƙashewar zuciya. Shi yasa in Balarabe yana abu za ka yi mamaki, ɗabi'arsa ce haka, haka Allah ya yi su da zafi. Saboda haka sai yake cewa Umar, atuqabbilu hadha ya amiral mu'minin, yaron nan kuma zaka sumbata ya amiral mu'minin? Sai ya ce da shi, fa wallahi ma qabbaltu li waladan qat. Ni ka ga nan tunda Allah ya ne su kamar wani alfahari ma yake da wannan. To shi sam sam a rayuwarsa shi bai taɓa irin wannan abun ba.
Allah.
Sai da Umar sai ya ce, fa anta wallahi bin nasi aqallu rahma la ta'malu li amalan abadan. Tunda ko har ka kasa tausayin ɗanka, to ba ka tausaya mutane ba, ba ka tausaya al'umma ba, za ka ba zan taɓa baka wani aiki na ba. Saboda haka sai kwaci. Saboda haka su tausayin, wato shugaba ya zama mai tausayi a gurin su sharaɗi ne ma na shugabanci. Sai an kula da cewa mutum ne mai tausayi, ba mutum ne mai son tsawwalawa ba da tsanantawa. Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama natijar wannan tausasawar a siyasar al'umma. Yace lam faddu min hawlik wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Wannan tausasawar ta taimaka wajen samun haɗin kai da zama tare da kai Da tsayawa tare da kai su taimaka maka su kuma amfana da abin da ka zo da su. Da ka kasance mai kakkausar mu'amala, mai ƙeƙashashiyar zuciya, lam faddu min haulika, da sun watse sun barka. Da sun watse sun barka, da a ce duk wani abin da za su yi na kuskure sai ka hau su da faɗa, ko ka ce za ka ɗauki wani mataki tsaura. To da ko da sun yarda da abin da ka zo da shi, to jin kunya da nauyinka idan sun yi laifi sai ya sa su daina zuwa inda kake. Idan mutum ya zanto mai zafi ne, to duk mutumin da ya masa laifi ba su su haɗu, sai ta kakkaucewa saboda ya san ba zai yafe masa ba. To da haka kake, to da sahabbanka ɗaya bayan ɗaya sai ka neme su ka rasa. Kana ina wani, a ce ai ina wani, ai ba zai iya zuwa inda kake ba. To kaga ba za a samu haɗuwa da juna ba, ba za a samu soyayyar da ake so ba. Sannan ilmantarwa da ake so Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wa sahabbansa ba zai ba su, ba zai samu ba. Saboda mai saboda sun yi nesa da shi, ba sa kewaye da shi. To kaga ashe hikima ce ta siyasa da zanto mutum yana da sanyi. Sanyin ba yana nufin cewa yi watsi da haƙƙi ba, ba yi watsi da haƙƙi mai haƙƙi ba, wani ya yi ta cuta a zira masa ido ta yi, a'a, ba wannan sanyin ake nufi ba. Wannan sanyin ba mai kyau ba ne, ba shine allelu ɗin war rifqun da ake nufi ba. Da abin da mutum zai yi ya zanto mai cutar da al'umma ne, to ba a nuna masa kuma sauci a kai. Ba a nuna masa sauci a kai. Ka duba Sayyidina Umar game da wannan mutum da ya ce shi yana da bai ma taɓa sumbatarsa ba. Ai kaga bai yi sassauci bai ce a ba komai ba komai, amma dai a dage ai kaza a gyara ai waye, a'a, cire shi yayi. Saboda in ya bar shi a haka zai iya yin abin da zai cutar da mutane. Da zai tausaya wa ƴaƴansa ba, zai tausaya kuma ba wanda zai tausaya wa. Saboda haka allin din ba yana nufin al-ihmal ba, ba yana nufin kai watsi da haƙƙin da yake kanka ba. Shi yasa lokacin da aka shugabantar da Sayyidina Abubakar, kowa yana sifanta Sayyidina Abubakar cewa rajulun ne raqiq. Da Aisha take cewa inna Abubakar rajulun raqiq, mutum ne mai laushin zuciya, ko tsayawa yana karatu zai ta kuka ne har ma ba a jin abin da yake faɗa. Sai yasa lokacin da Annabi ya ce a sa shi yayi limanci, Nana Aisha ta yi itiradi, duk da cewa babban matsayi ne wanda zai zama na'ibin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen limanci, kaga babban matsayi ne. Ba ta yadda za a yi a ce ya ta kiwa mahaifinta, to amma sai da ta ɗauki al'amarin addini ne take cewa Sayyidina Abubakar rajulun asif, mutum ne mai yawan nuna damuwa da baƙin ciki haka da ainihin tausayi. Saboda haka in ya tsaya a gurinka yana karanta Alƙur'ani, to mutane ma ba su ji me yake karanta ba, saboda zai ta kuka. Abin nan a sa wani ya yi wa mutane sallah. To sai da Annabi ya nuna shi ne Abubakar ɗin yake so, shi zai ja mutane sallah, domin ya nuna wa mutane shi ne shugaba, shi ne khalifa bayansa. To saboda haka shi tausayi ba yana nufin cewa ka bar haƙƙi yayi ta zirarewa ba, a yi ta cutar da jama'a kuma ka sa ido ka ce kai mai tausayi ne, a'a. Lokacin da aka naɗa Sayyidina Abubakar, huɗubarsa ta farko cewa yayi ad-da'ifu fikum qawiyyun indi, duk wani wanda yake da rauni a gurin a cikin ku ni mai ƙarfi ne a gona, har sai na karɓo masa haƙƙinsa. Sannan mai ƙarfi a cikin ku ni mai rauni ne a wajena, har sai na karɓo haƙƙi daga hannunsa. Saboda haka kaga ashe zai tausaya inda ya dace a tausaya, zai kuma tsananta inda ya dace a tsananta. To shine Allah nan yake ce masa lam faddu min haulika, da sun watse daga gare, da sun watse daga gabanka. Anan ba yana nufin cewa imanin sahabbai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai rauni ne ba, ba haka yake nufi ba. Yana nufin a ɗabi'a ta ɗan adam ba ta iya jure hantara da kyara da faɗa kullum, ba za ta iya jurewa ba. Ɗabi'a ta ɗan adam ce wannan, ba ta iya jure wannan ba. Su mutane ne ba mala'iku ba, mutane ne Allah subhanahu wataala ya aiko shi a cikin su. Saboda haka ɗabi'a nan ta mutuntaka tana tattare da su. Dan adam yana da rauni a ɗabi'arsa, wa khuliqal insanu da'ifa, ɗan mutum ne mai rauni. To saboda haka sai ka yi la'akari da wannan ɗabi'a. Shi yasa za a zo a yi ta yin abubuwa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai ka ga ya kau da kai.
A zo a yi fitsari a cikin masallaci, sahabbai su yi yiwu za su daki mutum, Annabi ya hana. Ya kirawo shi ya nuna masa ga yadda ake yi. Wannan ya zo ya ci kwalar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta baya, ya ce ya bashi daga cikin dukiyar Allah, ai ba dukiyar gidansu bace. Sahabbai su yiwo kansa, ya ce ku ƙyale shi, a ɗauka a bashi ya tafi. Wani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya karɓo kayansa bashi akan cewa in an kawo za a mayar masa, saboda wasu da suke zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna kwana, na Aisha ce kwana 3 ma ba dora abinci ba, sai dai a ci dabino da ruwa. Amma idan wasu suka zo da buƙata, Annabi ko baya da ita sai je nemo ya basu. To wani lokaci zai ce a je gurin wani a karɓo, yana da shi a karɓo a basu, ba wai dan shi bukatarsa ba, dan ya taimaka wa masu neman taimako a gurinsa. To wani an je an ciwo bashinsa, aka zo lokacin biya yayi ba a kawo masa ba, ya zo ya samu Annabi sallallahu cikin sahabbai, ta inda ya shiga ba ta nake fita ba, ya dinga maganganu, sahabbai suka yi wuce a kansa za su kwakwaɗe shi. Annabi ce ku ƙyale shi, da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, mai gaskiya mai haƙƙi yana da ta cewa, yana da abin faɗa, don haka a ƙyale shi. Annabi ya sa aka je wajen wata mata, daman dabino ne aka karɓo, ce a je a karɓo masa a gurin wata mata. Annabi ya ce a je gunta, aka je gunta, aka samu dabino aka bashi, aka sallame shi. To duk wannan haƙuri ne da juriya da ake son shugaba da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zarra, babu wanda zai iya kaiwa ga inda ya cimma sai dai a kwaikwaye shi a ƙoƙarin kwatantawa. To kuma wannan duka haka ya kamata duka shugaba ya kasance. Yasa Bahaushe yake cewa shugaba juji ne ko? Aka duk shara aka yi musu a je a zuba masa sai ya haƙuri. Sa'idi alaihi rahmatullah a tafsirinsa yake cewa fal akhlaqul hasana min ar-ra'is fi ad-din tajzibu an-nas ila dinillah. Wanda yake shugaba na addini, kyawawan ɗabi'u suna da kyau a tare da shi, domin da wannan ne zai jawo mutane zuwa ga addinin Allah. Wa turaghibuhum fi, tasa mutane su riƙa kwaɗayin addinin Allah. Ba amali sahibihi min al-madhi was-thawab al-khalis was-thawab al-khas, tare da cewa kuma mutum mai kyawawan ɗabi'u zai samu yabo daga jama'a, sannan kuma Allah zai bashi keɓantaccen lada. Wal akhlaqu sayyi'a min ar-ra'is fi ad-din, sannan duk mutum mummunar ɗabi'a ko miyagun halaye tare da wanda yake shugaba na addini, tunaffiru an-nasa 'an ad-din, za ta sa mutane su guji addinin, su tsani addinin, wa tubaghiduhum ilayhi, su sa su riƙa jin ba su san addini, saboda ɗabi'arsa sai ta haɗe da abin da yake karantarwa, sai a kasa gane abin da yake karantarwa na addini da ɗabi'arsa. Saboda haka yadda za a tsani abin da yake, yadda za a tsane shi haka za a tsanaci abin da yake karantarwa, yadda za a tsane shi haka za a tsani abin da yake karantarwa. A Lord Cromer, lokacin da suka yi mulkin mallaka a Egypt, da suka so su ɓata harshen Larabci.